Allah, buwaye gagara misali, mai kowa mai komai, mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, ya muka ja kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Shirin na yau ma ya ƙunshi.
Ɗansu ba zai auri wata da take da lalura ba.
Don haka babban abin da ake nema a cikin aure ba a duba na ƙasa ko kuma wani abu.
Yaushe rabonmu da nama, da sallan ma san mana akai baran.
Ba iya su kenan ba, akwai fanninmu na yankan ƙauna da ma ƙarin wasu labaran da rahotanni. Ku dai kawai ku dakace mu.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara dankaran atamfofi, falla-fallan leshina da materials, galla-gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala-tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kuleka.
Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma da shi za mu yaye kallabin shirin.
Rukunin farko na manetan ƙasar nan sun tashi zuwa ƙasar Saudiya domin sauke farallin bana. Tawagar farkon ta tashi ne daga filin jirgin sama na Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi na jihar Kebbi a ranar Laraba. Ƙungiyar kwadago ta janye daga tattaunawar da take yi na mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya. Janyewar ƙungiyar ya zo ne bayan da gwamnatin tarayya ta yi wa ƙungiyar tayin naira 48,000. Ita kuwa hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce farashin kayayyaki ya ƙaru zuwa kashi 33.69 a cikin watan Afrilu idan aka kwatanta da na watan Maris da kashi 33.20. Najeriya ta sake dawowa da matsayinta na ƙasa mafi yawan albarkatun ɗanyen mai a Afirka wata Afrilu. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC ta bayyana hakan ne a rahotonta na wata-wata da ta fitar a ranar Talata. To labaran kenan tare da ni Tijjana Damu.
Sannu mai labarai. Da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku ɗauka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Talata, wanda ya duba akan yadda ake sanya raya Alhamis ɗin nan 'yan kirifto za su kwashe. Daga bakin jakadiya Salma Hamisu Musa.
Za mu fara da saƙon Abdulrahman Audu inda yake cewa akwai alheri ranar Alhamis insha Allahu idan ta fashe za mu kawo abin sadaka da FM. Shi kuwa baban gida Bangis ɗan Maliki cewa ya Baba Suda shi kenan wannan ai akan igiyar zato aka ɗaura mu. Muna jiran mu ga ranar. Hakika wannan harkar ta zo mana da ci gaba. Mu dai fatan mu Allah ya sa mu ga alkhairi ranar, in ji Sani Mustapha Bari. Shi kuwa Hayatu Ma'azu cewa yake Baba Suda Allah ya kyauta, ni dai ranar kawai nake jira. Shi kuwa Sunusi Haruna Wudil cewa yake Allah dai ya kai mu Alhamis ɗin nan ranar za mu ga sababbin alhazawan mu. Baba Suda insha Allahu ranar Alhamis za ta fashe. Allah ya kyauta domin akwai matsala idan bata fashe ba, in ji Jabir bin Sulaiman. Shi kuwa Isiyaku Ciku ‘yar gaya cewa ni fa har na fara rushe gidan maƙotanmu. Za mu karkare da saƙon Bashari Ashafa inda yake cewa akwai tarin alheri zuwa ranar Alhamis za ta fashe. Za mu yi wa iyayenmu da abokanan arzika goma ta arziki insha Allah.
An gaida Anti Salma. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda ake gudanar da bikin ranar iyali ta duniya a bana. Sai dai bikin na bana ya zo a cikin halin matsin rayuwa, domin kuwa da yawa daga cikin iyalan ba sa samun abinci mai gina jiki su ci ko su baiwa 'ya'yansu. Ya zama yanzu ana cin abinci ne kawai don a kare yunwa. Allah ka dafa mana. Bikin ranar iyalin dai na bana da yawa daga cikin al'umma ba su san ana yi ba, domin ya ci karo da halin ni'yasu da tunanin yadda za a yi da iyali. Ga dai abin da wasu suka shaida wa jakadiya Khadija Abdullahi Tukuntawa.
Abubuwan rayuwa sun yi tsada, yasa yara ba za ci sako su kansu iyayen yara su firin sun nema sun samu har da za kawo iyalansa da su zai wadata da su har samu su yi su ba. Wannan ma ne babbar ra'ayi.
Ni lebura ne ni, don ko ni bana kula da kaina kamar yadda nake kula da su, saboda amana ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayar a hannuna.
Iyaye mata dai suke sarrafa abin da za a ci, kuma gashi an ce sama da yara miliyan 3 na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Akan hakan muka je ga ɓangaren su.
Yanzu yan na wannan rayuwa da muka shiga, tsakani da Allah, abincin da zaka ci ma mara ma gina jikin, mara daɗin ma bai samu ba. Duk babu ce take sa haka, saboda baka da abin da zaka ci.
Ai wallahi muna cikin wani hali wanda ma ba zai gina mana jikin ba ma ba ma samu, wahala muke sha, barantana wani mai gina jiki ina za mu gan shi. Yaushe rabon mu da nama da sallan ma san mana akai, barantana ga kuma babbar sallah ba ma sa ran za mu iya samu.
Kwamarat Awwal Musa Umar masani ne kan harkar cimaka, ya bayyana wa jakadiya Salma Hamisu Musa yadda ake fama da cin abinci mai ƙarancin gina jiki.
Abinci ya yi tsada kuma mutane ba sa iya samun ingantaccen wadataccen abinci. Yara a gefe guda suna matuƙar buƙatar sinadarin abinci mai gina jiki. Wato yana da matuƙar muhimmanci, ba wai sinadarin abinci mai gina jiki ba wai dole sai mutum yana da kuɗi ko kuma mutum yana da wani hali. Akwai wasu hikimomi da 'yan dabaru da ake iya samarwa da yara sinadaran da zai iya bunƙasa garkuwar jikinsu, musamman daga haihuwa zuwa shekaru 5 ɗin farko. A wannan lokacin suna matuƙar buƙatar sinadaran da suke gina jiki.
Kasancewar halin matsin da ake ciki, ko akwai abin da mutane za su riƙa ci mai sauƙin kuɗi da gina jiki? Comrade Awwal Musa ya sake dawowa.
Wanda sinadaran sun haɗa da kamar sinadarin da ake samu a cikin waken suya. Shi kansa waken suya ɗin kafin a dafa shi, kafin a zuba wannan tsamin ya dunƙule, a rinka ɗiban wannan asalin madararsa a barta ta sanyi, za a iya ƙara siga da wani abu. Shi ma yana da matuƙar muhimmanci, musamman kifi wanda aka dafa shi, yara suna matuƙar buƙatar sa, ko kuma normal abinci da ake amfani da shi irin su koko ko kunu da makamantansu.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan bari mu je shafinmu na Facebook da FM Kano domin dai batun ya ɗauki hankali kuma an tafka muhawara. Khadija Abdullahi Tukuntawa, in kin shirya, gare ki.
Za mu fara da saƙon Maryam Ɗanliti inda take cewa alhamdulillah, mu dai sai godiyar Allah, Allah ya kawo al'umma ɗauki. Shi kwa saƙon ɗan Hajiya Kwanar Sumaila cewa yayi Baba Suda, a gaskiya ni dai ina samun damar cin abinci mai gina jiki. Baba Suda kenan, a yanzu kawai a samu a ci cikin ya ɗauki duk abin da aka ci. Saƙo daga Hauwa'u Ji Adam. Shi kwa saƙon Isa Musa cewa yayi tab, ni dai dambu da gyaɗa shine abinci na. Baba Suda, ai tun da aka fara cin bakar shinkafa ba a maganar abinci mai gina jiki. In ji saƙon Rahama Adam. Saƙon Inyas mai gida cewa yake lamarin yanzu ba ta abincin da zai gina jiki ake ba, a samu a cin ma gagara yake. Tab, ai wannan tsadar rayuwa ce ta sa ba kowa ke samu ya ci abinci mai rai da lafiya ba. A ra'ayin Abdullahi Isa Garku. Shi kuwa saƙon M Abje cewa yake ai Baba Suda, abinci a wajen ɗan Najeriya sai dai ya ci kawai. Abinci mai gina jiki sai a hankali a wannan lokacin. Allah ya taimaki talakawan Najeriya. Sako daga Hauwa'u Gabasawa kenan. Wannan rayuwa sai dai a hankali, muna iya yadda za mu da iya yadda za mu iya. Zamu karkare da saƙon Fatima Musa inda take cewa wannan rayuwa sai dai a hankali, mu dai muna iya yadda za mu yi da yadda za mu iya.
An gaida Khadijatu. Yanzu kuma sai unguwar Hotoro Famfon Goje bayan Defu, wanda mata suka gudanar da wani lamari mai kama da zanga-zangar lumana domin dai wani mutum da ake zargi da buɗe gidan ruwa wanda 'yan garuwa ke ɗiba suna siyarwa. Daga bisani ya buɗe harkar zuwa tallafawa mata su riƙa sanya jari ana siyan kura ta siyar da ruwa, inda yake ɗaukar hoton kurar ruwar yana turawa mata daban-daban har 20 zuwa sama. A ƙarshe kuma dai mai faruwa ta faru, ya tsere da kuɗaɗensu, ba kurar ruwar ba kuɗin da suka zuba jarin. Jakadiya Aisha Muhammad Umar ta yi tattaki zuwa gidan ruwan tare da tattaunawa da wasu daga cikin matan.
Ina da kura mai kimanin 26 a hannun shi.
Kura ɗai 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 har 26. Haya ake miki da ita kike ba da kuɗi ko kuma dai kin siya ne a wajensa tukunna bai baki ba?
Na siya a wajen shi ne akan za a dinga ba da balance duk sati sati, duk sati ɗaya ake ba da balance. Kuma ta wajen ba da balance din ba samu matsala ba.
Yana bayarwa. An ce mai gida Goje ba gan shi ba, kuma ba kuraye a famfo, kuma ya samu labari ne ma yana da kuraye, saboda haka ya gana karɓan sunan.
Kuma ina ta jin mutane da ana ta cewa mutumin nan fa kamar ya gudu. Sai na ɗau waya, sai na kira kanwata. Na ce ki fito ki zo ki gani, gaskiya kamar akwai matsala. Ita ma tana fitowa sai ta kira ni, sai ta ce mun to baban Goje ya gudu. Wajen famfon ɗan Yobe. Kuma ya daɗe anguwan nan ma, ya kai wajen shekara 10, shekara 20 da wani abu.
Yanzu kenan yana da mata da yara a nan.
Yana da mata da yara, an ce yaransa ma huɗu.
Allah ya kawo mafita, domin kuwa duk wani ƙoƙari namu na samun wayar wanda ake zargin abin ya ci tura. Za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Makarantar koyon harshen Larabci ta manya, wato Alfurkan, da ke masallacin Almuntada a Ɗorayi Ƙarama, ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai magidanta a wannan zangon domin koyar da su rubutu da karatu cikin harshen Larabci. Makarantar ta maza ce zalla, kuma manya magidanta da dattijai waɗanda ba su samu damar koyon Larabci ba a baya ko kuma suke da sha'awar shiga daurar zaurukan karatu domin faɗaɗa iliminsu. Alfurkan na gudanar da karatuttukan ne a masallacin Sheikh Jafar na Almuntada da ke Ɗorayi Ƙarama kan titin Sheikh Jafar Mahmud Adam a ranakun Asabar da Lahadi na kowanne mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar hukumar makarantar akan lambar waya 08036006233 ko kuma 08039684001 ko kuma 07039662440 ko kuma a leƙa kai tsaye masallacin Almuntada da ke Ɗorayi Ƙarama domin neman ƙarin bayani.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Nasir, na ga kana ta zumuɗi.
Ke dai bari, abu namu maganin akwaɓe mu.
Sannan Dallatin Rano. Kai ko bani kiɗan zakin wala. Raba gardama, raba gardama.
Ai iyalan Zannan Dallatin Rano, Malam Abdulrashid Lawan Hassan Kankarofi da na Alhaji Muhammad Shehu suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu.
A roshin ango Musa Muhammad Shehu da zankaɗeɗiyar amaryarsa Gimbiya Shaƙamshi Fatima Abdulrashid Lawan, wacce aka fi sani da Ummi.
Za a yi dai gagarumin ɗaurin auren ne a ranar Asabar 18 ga watan Mayu shekarar 2024 da misalin ƙarfe 10:30 na safe.
Za a ɗaura gagarumin auren ne kan Karofi, masallacin direbobi, bayan tsohon gidan Aminu Babba, kan titin zuwa gidan Sarkin Kano.
Allah ya ba da ikon zuwa.
Amin summa amin.
Kai ko bani kiɗan zakin wala. Raba gardama, raba gardama.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma ƙungiyar likitoci da ke aiki da gwamnatin jihar Kano ce ta maida martani kan dakatarwar da gwamnatin Kano ta yi wa wata likita da ke aiki a asibitin Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa, a ranar Litinin ɗin nan. Jakada Abubakar Sabo na ɗauke da ci gaban labarin.
A Litinin ɗin nan ce dai gwamnatin jihar Kano ta ƙarƙashin hukumar da ke kula da asibitocin jihar ƙarƙashin jagorancin Dr. Mansur Mudi na Goda ta fitar da sanarwar dakatar da likita mai suna Kausar da ke aiki a asibitin Abdullahi Wase, wanda aka fi sani da asibitin Nasarawa, bisa cewa sakaci da aiki. Lamarin da ya sa ƙungiyar ta bakin sakataranta Dr. Anas Idris suka ce abin da gwamnatin ta faɗa ba daidai ba ne.
Kamar yadda takardar ta ba da bayani, mafi yawan abin da suka faɗa a cikin takardar ba shine gaskiyan abin da ya faru ba. Ita likitan da ake magana ita take call. Aiki na likitoci akwai abin da muke kira call bayan normal working hours da aka sa daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4 ma'aikaci zai tashi. To wannan ƙarfe 4 zuwa wayewar garin ƙarfe 8, shi kuma wannan ba a son a bar wurin da gibi, to sai a samu wani likita ya ci gaba da wannan aikin, shine muke ce mishi call. Asabar da Lahadi kuma don da ita ma hutu ne a aiki na gwamnati, to still dai marasa lafiya ba za a bar su haka ba, still za a samu likita da yake wannan aiki, shine muke ce mishi call. Ita take aiki a wannan Ranar tun ƙarfe 8 ɗin safe. Wannan likita a ka'ida ya kamata a ce likitocin da suke aikin suna da yawa, amma ita kaɗai ce ranta ɗaya. Ita take kula da ɓangaren emergency na Muhammad Abdullahi Wase, intensive care unit na wannan asibitin, ita take kula da male medical ward, ita take kula da female medical ward, sannan kuma ita ce take kula da ɓangaren da ake harkar oda, duk ita kaɗai rai ɗaya.
Sakatare Dr. Anas ya ƙara da cewa mara lafiyar da aka dakatar da likitan a kansa, dalilin da ya sa likitan ta mai da shi asibitin Aminu Kano, ta gano da cewa yana da cutar hepatitis, wanda kuma a asibitin Nasarawar ba sa yi wa mai irin larurar dialysis ɗin, sai dai Aminu Kano.
Gwaje-gwajen shi da aka yi sai aka gano cewa yana da ciwon hepatitis. Kuma dialysis machine din ana raba shi gida uku ko huɗu ma, ko kuma gida biyu. Akwai septic da aseptic. Septic, duk wanda yake da hepatitis B ko C ko yake da HIV, ba a dora shi akan aseptic machine. To kuma nan gidan muna da machine din wankin koda guda tara, guda bakwai ne suke aiki, guda biyu sababbi ne gwamna ya bayar da su, wanda har yanzu ba a buɗe su an fara aiki da su ba. Kuma ba su da machine din da aka tanada don yi wa wankin koda ga wanda yake da hepatitis ko yake da HIV. Kuma shi wannan mutumin sai aka gane yana da hepatitis, kaga ba za a yi amfani da wannan abin. Wannan yasa likitan nan wa yan uwan mutumin nan bayani cewar ga halin da ake ciki, in sun sami kes irin wannan mara lafiyan tura shi ake asibitin Aminu Kano ya je a mishi wankin koda. Ta rubuta musu takardar referral, ta ba su, suka tafi Aminu Kano. Bayan sun je Aminu Kano, me ya faru, me ya faru ba a sani ba. Kaga wajen ƙarfe 5:30 kenan ta gan shi akai wannan abin, kuma sai aka ce gashi an sallame. Sai abin ya ba mu mamaki, muka kasa fahimtar me ake nufi da haka.
Daga bisani dai Dr. Anas a madadin dukkan 'yan ƙungiyar sun ja hankalin gwamnati kan ta janye waccan dakatarwa da cewa likita Kausar.
Sannan muna kira gare su cewar da gaggawa su janye wannan maganar da suka yi da wancan information din da suka bayar, saboda last segment din da suka bayar a press release din sun ce wai duk wasu kayan ababen walwala da jin daɗi na likitoci duka wai gwamnati ta samar. Wannan ba gaskiya ba ne. Babu wani abu guda ɗaya da gwamnatin jihar Kano a matsayin walwalan likitoci aka samar da shi, babu shi ko guda ɗaya, ko guda ɗaya. Ni na gaya maka wannan, inda akwai shi sai su gaya mana. Mun rubuta takardu da dama, muna da copies. Mun nemi hazard allowance wanda tuntuni gwamnatin tarayya ta yi, wasu jihohin da dama sun tabbatar da shi a garuruwansu. A jihar Kano har yanzu naira 4,700 ake biyan likita da wani ma'aikacin lafiya na hazard allowance ɗin shi, wanda gwamnatin tarayya naira 35,000 ake biya.
Allah kyauta ya kuma daidaita tsakani. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya daidaita, sanu da ƙoƙari Baba Habu. Wata matashiyar budurwa mai buƙata ta musamman da ke da larurar kafa mai suna Samira Ahmad Tijjani Gaya ta koka tare da nuna rashin jin daɗinta bisa yadda ake samun mafi yawan iyaye da ke nuna wa masu larurar kyama wajen hana 'ya'yansu auren masu larurar kafar ko kuma ta rashin idanu, lamarin da ya sa ke matuƙar ɓata musu rai. Budurwar ta ce a mafi yawancin lokuta mata masu larurar kafa sun mafi mata lafiyayyu iya girki da sauran ayyukan yau da kullum, amma abin takaici sai a riƙa nuna musu kyama ko kuma wariya, musamman ma wajen neman aure, bayan kuma ba su suka yi wa kansu halitta ba, kamar yadda ta shaida wa jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u.
A lokacin su ma iyayensu za su bayyana cewar su 'ya'yan su auri masu lafiya waɗanda za su ringa taimaka musu, idan suka auri masu lalura waye zai taimaki juna? While idan ka duba a wannan, amma suna ganin kamar ɗansu ya fi ƙarfin ya auri wannan, idan ya aure su kamar wani koma baya ne a gare shi.
Amma ga misali, ko kin taɓa ganin irin hakan da ta faru?
Za ku yi soyayya da mutum mai lafiya, sai maganar aure ta tashi, a nan iyayen shi za su ce shi ɗansu ba zai auri wata da take da lalura ba, suna ganin abun kamar wani abun kunya ne.
Ta kuma ce abin da wasu daga cikin iyaye ke yi musu kan nuna wa 'ya'yansu ba za su aure mai larurar kafar ba, ba sa jin daɗin hakan. Shi isa ma ta fito domin sanarwa al'umma domin gujewa hakan. A cewarta, ko ita ma ta yi soyayya mara misaltuwa da samari masu lafiyar kafa. Mahaifiyar ɗaya daga cikin samarin ta ce ita ba wai ba ta son ta ba ne ba, a'a, kawai dai tana jin kunyar ta nuna ta a cikin mutane cewar a zummar matar ɗanta wanda daga bisani aka raba su.
Ko a ɓangaren aiki ko a ɓangaren zamantakewar gida, idan iyaye da kuma wane irin dangi za su yi mana adalci, kafin kai assessing ɗinmu ka ringa faɗar matsalolinmu na wannan nakasa da muke da ita, ka ringa duba zamantakewar wasu daga cikinmu da suke gidajensu da 'ya'yayensu da mazajensu, Yanda suke kula da iyalansu, ko ma a cikin gidajen iyayenmu, a je a ga wace zamantakewa muke yi, me kuma muke yi a ciki. Wallahi idan za a yi mana adalci, muna yin abu da yawa wanda masu lafiya ba sa iya yi.
Kamar waɗanne irin abubuwa?
Kamar ko a ɓangaren aikin gida, idan a girki ne, idan a tsafta ne, wallahi mostly idan ka samu mai matsalar ƙafa za ka ganta saboda tsaftar ta ƙyanƙyami ne ma da ita. Abu da yawa idan mai ƙafa ta aikata shi ba sa iya amfani da shi.
To ko menene illar nuna kyama da kuma nuna wariya ga masu buƙata ta musamman ɗin, musamman ma masu lalurar kafar da rashin gani a mahangar addinin Musulunci? Tambayar kenan da muka yi wa Malam Ali Ɗan Abba, limamin masallacin Millati Ibrahim da ke Sabaru a Saunar Kawaji.
To shi Allah shi yake zaɓar kowa ya gudanar da shi akan abin da yake so. Idan muka duba cikin ayata Alƙur'ani, Allah yana gaya mana allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ubangiji shi yake daidaita mutum ya tsara shi kamar yadda ka san za a sa biredi a cikin moli fito da shi yadda ake buƙata, to haka Allah ne yake ganin dama yayi wannan da lafiya, yayi wannan kuma da akasin haka. Don haka da gurgu da wanda ba gurgu ba duk Allah ne ya yi su. Kuma zance na maganar auratayya shi ma wannan kaddarawa ce ta Ubangiji. Idan Allah ya matar mutum matarsa ce, to babu abin da zai hana ba zai aure ta ba. Idan kuma matarsa bace, saboda haka babu abin da zai sa ya aure ta. Don haka babban abin da ake nema a cikin aure ba a duba na ƙasa ko kuma wani abu. Abin da ake dubawa shine kamar yadda manzo Allah ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo muku idan kun yarda da addininsa da tarbiyyarsa to ku aura masa. In ko kuka ƙi, to takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid, wa ta magana ya ce wa fasadin kabir, to lalle to ku yi dako saboda ainihin wato fitinar da za ta zo ta abku.
To da fatan masu nuna wa masu buƙata ta musamman ɗin an ji, za kuma a kiyaye domin gujewa faɗawa fushin mahaliccinmu. Da haka za mu je ga fanninmu na yankan ƙauna tare da jakada Buhari Isa.
Na haɗu da shi ne, ba zan manta ba, ranar Asabar da yammaci an yi ruwa. Ya nuna min soyayya tsakani da Allah yake min, saboda duk wanda ya ce yana son ka tsakani da Allah kuma bai nuna maka wata manufa da yake da ita ba mummuna a cikin ran shi, to ya kamata a ce kai ma ka karɓe shi hannu biyu. Soyayya ta kasance ina jin shi a cikin raina kamar ba zan iya rayuwa ba ma in babu shi, kuma ina jin shi ne baki ɗaya wani abu a cikin jinin jikina da yake zagayawa. Ba wai ina son shi don saboda kuɗin da ya tara ba ko kuma wani kyau ko nasaba ko cancanta ba, ina son shi ne tsakani da Allah. Ya min hidima sosai saboda duk abin da nake so a rayuwata yana ƙoƙarin ya ga yayi min shi, kuma bai son ɓacin raina. Da akwai matakin da ƴa mace take so ta ga ta taka idan tana tare da namiji a rayuwarta, shine matakin aure. Na buƙaci haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, sai dai ya ce in jira da akwai lokaci. To ni kuma na gani ba wani abu yake nuna min yana da buƙata ba a tattare da ni, to amma me zai hana mu yi aure? Mun ɗauki shekara 4 ba kwana 4 ba ne ba. To idan na kawo mishi uzurin aure sai ya ce min ki yi haƙuri da akwai lokaci. Matakin rabuwa da shi da na yi akan cewa maganar aure mataki ne da kowace ƴa mace da ta tsallake shekara 18 ta kai shekara 21 za ta ɗauka a matakinta na ƴa mace wacce take so ta ga ta kare mutuncinta ta hanyar ta shiga ɗakin mijinta. To amma ni abu ɗaya ne da ba zan iya ɗauka ba, mu ci gaba da rayuwa ba tare da mun yi aure. Idan yana har so na ya tura iyayensa gidanmu, idan baya so na kuma ya rabu da ni, dan Allah ya ƙyale ni in yi aure. Ganin kamar da wata manufa yake so na ba tsakani da Allah yake so na ba.
Sannan Ankul Buhari. Allah ya sa kuma masu ba da labarin yankan ƙaunar ne za su riƙa kwaɗa maka kira. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Adamu Abubakar inda layi ya sada da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.